Alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a wannan fili, ko in ce a shirinmu mai farin jini domin ku mata. Wannan shiri shine Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Sunna TV. To, kamar kullum dai muna nan tare da malamanmu, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni wanda nake jagoran wannan shiri ni ce Bilkisu Abubakar Sambo. Kamar yadda muka tsaya wancan sati, muna bayani akan ɗaukan ciki. Wasu irin shirye-shirye mai jego za ta yi, daga haɗa kayan asibiti da kuma addu'o'in da za ta yi lokacin da take naƙuda. Malama ta kawo mana darussa da dama akan wannan bayani. To, a yau idan Allah Ubangiji ya ba mu iko, za mu yi magana ne akan ya shayarwan yake, ya za ta yi ta shayar. Sannan bayan haka za mu duba yadda za ta gyara jikinta, domin kuwa kamar yadda muka ce, duk abin da kake yi kana yin shi ne domin samun karbuwa. Ya ko ya kamata a ce bayan mai aihuwa ta aihu ta samu gyaran jiki yadda mai gida komai zai kasance kamar yadda aka fara. Malama, a wancan sati kin taɓo mana yadda mai jego za ta shirya jikinta, yadda za ta tafi, yadda za ta shirya zuwa naƙuda, ɗakin aihuwa, addu'o'i da za a yi. To, yau idan Allah ya yarda muna son ki ƙara mana bayani akan yadda za a shayar, ya shayar wannan yake, yadda ake yi, yadda muka san shin haka ne ko kuma akwai wasu abubuwa da ya kamata, domin kuwa shayarwa ma yana cikin tarbiyya yadda ake fara shi.
Tabbas. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Masha Allah.
Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Kamar yadda Hajiya Bilkisu ta yi magana, za mu ci gaba da darasi kamar yadda muka saba.
Haka.
To, yau dai za mu duba ne kamar maganan shayarwa. Idan mace ta aihu, wani karni yana ƙara ƙaruwa a jikinta. Kin ga ga karnin jini, ga kuma karnin nono yana ƙaruwa. Sa'annan yana da kyau, abin da na manta a baya, idan mace tana ciki dama kamar wata 6 zuwa 7, za ta yi amfani da man zaitun a auduga. Ta riƙa goge bakin nonon tana cire datti.
Haka.
Saboda yawan, saboda wanka da waye waye, su wannan kumfan yana iya toshe bakin nononta. To, ciki wata 7 zuwa 6 tana goge bakin nono, tana goge bakin nono, za ki ga nonon ya zama mai tsafta. To, idan aka zo ba wa yaro nono, zaitun yana cikin abin da ake amfani da shi, ko kuma man kwakwa.
Haka.
Sai a nemi auduga sai ki ajiye shi in bakin nono, sai ki dinga gogewa da shi. Idan kina yawa lubricating din, wato kina yawan sa wannan zaitun a bakin nono, kin san dai zaitun dama mai ne mai kyau, kuma jariri zai iya sha ba matsala.
Haka.
In ana goge bakin nono da shi, yaro yana karɓa. Sai ki ga wannan kumburin da bakin nono yake da wannan ciwo ciwon da bakin nono yake yi ba zai miki ba insha Allah.
Insha Allah.
Ba zai, in ba ka ba wata sai ki ga bakin nono, saboda bakin nono yaro bai saba ba dama, uwa bata saba ba, saboda jan bakin nono sai ki ga yayi ya tsatsage, ya tsatsage, yana bata matuƙar wahala, ta zazzaɓi. To, a wannan yanayi ana goge da su yana da matuƙar mahimmanci.
Haka.
Abin da biyo baya shine a lokacin kin san mun yi magana kina ɗanyantaka, ki ɗanye kike, so yana buƙatan ki riƙa shan ruwan ɗumi sosai, su kunu haka, su shayi haka, su kunun hulba, su za ki iya sha. Sannan idan mace kaman ba ta da ruwan nono, akwai abubuwa da yawa da yake kawo mace ruwan nono. Da farko ana iya samun tumin gero. Tumin gero da yake kamar na turun nan, tumin gero, in aka cire tumin gero aka tafasa shi aka dama kunu da shi, uwa tana sha, na kawo ruwan nono. Shuwaka da kika sani, ana iya sha suwo shuwaka a cikin ruwa a tafasa shi a dama kunun mai jego da shi, yana kawo ruwan nono. Hulba yana cikin abin da yake kawo ruwan nono. Kin gane? Sa'annan ganyen gwanda yana cikin abin da yake kawo ruwan nono. Lemon grass yana cikin abin da yake kawo ruwan nono wa uwa. Suna nan da yawa. Saboda haka idan kika ga uwa bata da ruwan nono, ta yi irin wayannan abubuwan, zaki ga ruwan nono ya haɓaka, yana zuwa mata, ta samu ruwan nono da ta shayar da jariri. To, a wannan yanayi akwai nono kuma mai lafiya da nono mara lafiya. Shi yasa ne maganan wannan gwandan, ina tunana ta dai wannan gwandan saboda yana wanke nono, nono ya zama tsaftatacce. To, wata uwar kuma zaki same ta dama tana da ruwan nono sosai, har zuba yake yi.
Haka.
To, a wannan lokacin ba za ki bar nono yana ta zuba haka ko wani ganki ko a dinga ganin sign ruwan nono yayi wani jirwaye ba mijinki ba ma, ko wani ya ganki zaki dinga masa kazanta.
A jiki. Kuma ga ƙarni.
nono in baki Yawwa, kin ga ga wurin yanda yake, ga hammata kusa da wurin, ga ƙasan nono ba iska, ga waye. Sannan yana da kyau braziers ɗinki, watan rigan maman ki, riƙa wanke su, kina tsaftace su da kyau da kyau, saboda kar yaro ya dinga shan datti.
Datti haka.
Kar yaro ya riƙa shan datti, a tsaftace masa da kyau saboda ya samu lafiya. Don haka Ki yawaita wanke shi, kina tsaftace shi. Yasa ne magana da man zaitun da waye. Sa'annan turare na yaro, ba a son sa masa turare mai ƙanshi sosai saboda mura.
Ƙarfi,
Yawanci ma a baya ake sa wa yaro turare, sai a sa masa turare yawa irin wannan. Sa'annan maganan pampers ɗin yaro, yanzu da duniya ya kawo mu maganan pampers, ba a napkin, ba a waye. Shi yasa yawanci zaki ga yara yanzu suna yawan ta fitsarin kwance. Za a zo ne yaro yana pampers, wiper nan sai ki zo, ya kamata da ɗan ruwan ɗiminki da ɗan jakan yaronki, a ɗan sa ruwan ɗumi a tsaftace yaro, a ciccire masa, kar a bar yaro. Wani lokacin sai ki ga yarinya ko yaro ta yi fitsari ko ya yi bayan gari ya dafa Sai ya wuni cus.
An wuni cus.
Yaro ya ta kuka, ya zama wani iri.
Wallahi tallahi.
Wannan abin sai ya gama da duwawun jariri, sai ki ji ana cewa a makyaka datti ma kawai ya isa jariri ai.
Ya isa Sosai.
Ya isa saboda Kin gani?
Ga takurawa.
Saboda haka yau da uwa ta zama extra careful wajen tsaftace ɗanta da ita karan kanta. Sannan sai mu zo, kin ga idan mace tana jego, tsumman karanta yana karuwa, tsumman kara yana karuwa, da waye yana karuwa. Dole ta zama to mai wanki akan lokaci. Tana tattara kayan, tana wanke. Sa'annan kuma iyaye maza su kula wajen menene, wajen taimakawa uwa, suna bata sabulu da wanki wajen tsaftace yaro da wuri. Yawa, kin ga sai ta wanwanke, ta dan shanya su, ta ninke su, ta ajiye su a wuri mai tsafta inda kwayan cuta ba za su hau su taba yaro ba, saboda yana da shi the child has a tender skin, da komi zai iya taba yaro ya zame masa dalili. Sa'annan sai ta kula Yawwa, very fragile.
They are fragile.
Sai ta kula uwa kuma sai ta kula da yaro wajen goyo da yanda abun da ake fama. Sannan idan tana shayar da yaro nono, abin da ya kamata uwa ta riƙa yi, kar ta zamanto magana ɗaya ta yi ashar. Domin da ke sani mun yi maganar yaro, numfashin da a ciki, to haka nono yake. Shi yasa Hausa suke sha ya gado a maman yaro, yana gado a nonon uwa ƙwarai da gaske. Yana gado a nonon uwa.
In halin ƙwarai ne.
Yawwa, eh. Saboda haka ya kamata ki riƙa kula da harshen ki. Zaki ba yaro nono, ki yi bismillah. In yaro zaki masa miƙa, ba irin yadda ake yi ɗin nan, irin da yes ana wani jan yaro ba, a'a, ki yi salati. Yaron nan yana jin ki, baki bai buɗe, duk abin da ke na alheri yana jin sa. Kina magana lokacin sallah ya barin je in sallah. Kin gani yanzu abin da yara ma ake yi ma yara ma, dan yake kin san shedanu suna bibiyan yara. Idan kika ɗauki ko karatun Qur'ani ne, kika iya kika fara karatun Qur'ani, ko yaron ki yana zaune kika fara karatun Qur'ani, zai yi bacci. Dan shedanin da suke wurin tashi za su bar yaro. To yana da cikin abin da ake ronon yaro da shi. Ki ɗauki Qur'ani kawai, ko baki iya ba, kul huwallahu, Fatiha kawai ki riƙa karanta da ƙarfi. Yaro yana in zai bacci, zaki ga yaro yayi bacci. A maimakon a je a ɗebo wani waƙa da ba shi ne ba, ana yi.
Masha Allah. A sa haka.
Yawwa, ana yi salati, zaki yawan la ilaha illallah, la ilaha illallah, zaki riƙa yin salati wa yaro ma, kina masa da wani wakan zai koya, wakan larabci wani wanda zaki koya, yaro zai, sai kiga yana shiga masa zuciya, yana shiga, sai ki ga wata rana kawai yaron ki yana kalmar shahada.
Masha Allah.
Yana buɗe baki da kalmar shahada.
Alhamdulillah.
A wannan yanayi lokacin zaki zo ne, idan zaki zo, ba wai zaki riƙa zuwa ba ne kina ta ashar, kina ta shewa, kina ta waye, kina ta waye. Wallahi kwakwalwan yaro yana nan akan ki, yana bibiyar ki, yana ji.
Yana copying.
To lokacin da uwa ta samu wannan yanayi, akwai abubuwa da ya kamata uwa ta yi. Mun yi magana, in kika ga kaman mun yi maganar darbejiya. Darbejiya na cikin abin da za a iya, uwa za ta iya kaman kona busassan ta tsuguna a kai. Kuka, itacen kuka, watan sassaken kuka, yana cikin abin da ake iya kona shi, uwa ta yi tsugunuwa kai, yana iya haɗa mace. Idan aka samu shi Kukan miya da kika sani, ana iya kona shi.
Shi kukan miya kenan.
Da lokacin iyayenmu, idan aka samu kamar minor hakan nan, da shi suke haɗe mace. Ya sai ki ga wannan buɗon wai kuma sai ya cike ki. Yana da baiwa a ciki.
Masha Allah.
Itacen abincin mu maganin mu, yana cikin abin da zai haɗa ki. Sa'annan idan kika gama biki, ki samu zuma, man zaitun da man kwakwa a mix, ki samu auduga, ki dinga cleansing gabanki da shi, ki cleansing gabanki da shi. Budurwa idan aka same ta, misali amare kenan, idan aka kama hannunsu, yana da kyau kar sati biyun farko kar su sha ruwan sanyi, kar su sha ruwan sanyi, su riƙa shan ruwan ɗumi. Ruwan ɗumi, if possible, akwai su citta, su kanumfari a cikin, su riƙa sha ya gyara su. Sannan idan babu farfesu, ba a samu farfesun kaza ba ko farfesun wani abu, to haka kawai za su iya tafasa kamar su what do you call it, tattasai, tumatir, albasa a yanka, yara su riƙa sha, su riƙa sha, su riƙa sha, na gyara su. Sannan ta kula wajen tafiya da kafa. Lokacin da kika san yaron da aka masa kaciya haka take. Sannan tsarkin da za ta riƙa yi a wannan lokacin, ba fa za ta bari sai kaman in kaman tana jin fitsari ba ne, a'a. Idan aka kama hannun yarinya, tana tsarki ne akai akai, tsarki take akai akai da ruwan ɗumi, tana tsarki akai, tana tsama gabanta, tana amfani da wannan man zaitun din, zuma da man kwakwa da aka yi mixing.
Wannan to haka mai jego, haka mai jego. Lokacin da kika aihu, jini ya ɗauke, sai kina amfani da shi, kina amfani da shi, kina kame kanki da kyau, kina kame kanki. Kuma idan kina amfani da pad ne, pad wato auduga kenan, kina amfani da auduga, jini na zuba akai, ki ƙoƙari ki canza shi.
Auduga, Ki canja shi.
Kar ki bari jinin ya riƙa zuba, domin yana koma, ƙwayan cuta za su koma cikin jikinki su haifar miki kuma da wani cuta da ba shi ne Ya kamata ki riƙa kulawa shi ma da wannan ƙwarai da gaske.
ba shi ba kuma.
Ana tafe, ana tafe, yaro idan za ki goya yaro, ki goya shi da inganci. Ki goya yaro, ba kuma kunnen yaro ba kuma kullum kullum ake cire wa yaro dattin kunne ba, domin dattin da na kunne yana cikin abin da yake cire, yana cikin kuskuren da iyaye suke yi wajen dattin kunne da yara, zaki ga suna samun matsalan ciwon kunne.
Sa'annan zaki ga ana wankan jego, aka zo wanka sai an goggoge kullum.
Wankan jariri kuma yana da kyau uwa in za ta yi wankan jariri, za ta wanke kanshi, ta yi amfani da yatsunta. Wayannan biyun zai rufe kunnen jariri. Wannan har yatsan haka zai iya rufe kunnen jariri, sai ta yi amfani da shi, sai ta rufe kunnen jaririn ɗaya da ɗayan zai rufu. Idan ya rufu, a lokacin za a iya wanke masa fuska, ba wai kawai ki je ana bari ruwa na shiga kunnen jariri ba. Fuskan jariri a yi amfani da wani abu mai laushi a goggoga, a goggoga, a cire datti, ba wai a kwarara wa yaro a fuska ba.
ruwa ko
Sai ki ga in an samu sabbi da ba su iya ba, yaro ya shaƙi sabulu ya yi waye. Wuyan yaro wurin zaman datti ne, bayan kunnen yaro wurin zaman datti ne, matse matsin yaro, musamman ɗa da yake da ƙiba, nan irin bayan gwiwa wurin datti ne, su kafa wurin datti ne, yatsu a goggoge ma yaro wurin datti ne, sai a samu mai a riƙa shafa wa yaro.
Za ki ga
Yana da kyau ko ba a samu man pampers ba, wannan man kaɗanya da kike gani yana da kyau a riƙa shafa wa yaro, ana canza masa pampers da shi, yana da amfani ƙwarai da gaske. To bayan nan, ita uwa da ake magana irin wannan yanayin da za ta yi amfani da wannan yanayi da ake ciki, akwai abubuwa da dama za ta yi ta gyara kanta. Na farko, wannan oak leaf da muke magana wa amarya lokacin, ita ma idan ta zo ta gama wannan bikin nata, ta samu oak leaf. Wato oak leaf shine ganyen tumfafiya. Ganyen tumfafiya dan ɗauraye shi, sai ta ajiye kaskonta, ta ajiye ganyen tumfafiyan, ta kuma ajiye man kaɗanya. Tana shafa shi a cikin man kaɗanya, yana cikin abin da yake kai ɗumi jikin ɗan adam. Shi ake kira shea butter da turanci. Yana kai ɗumi cikin jikin ɗan adam, yana kai ɗumi. To za ki gani abin da ake kira kaman a mahaifin ya mace akwai abin da ake kira duodenal vaseline. Duodenal vaseline ɗin su suke producing ɗin lactic acid. Lactic acid su ne kamar sojojin al'auran gaban ya mace wanda yake protecting ɗin floranta, yake protecting ɗin floranta. Wannan idan ta yi wa'annan abubuwan, za ki ga ta dawo matse, ta matse, ba za ta buɗu ba, iska ba zai riƙa shiganta ba. Sa'annan tana kulawa da kanta kwata-kwata. To miji ba za a samu matsala wurin namiji ba, ba za a samu. Sannan akwai wani kunu da ake yi da za ta iya sha, kunun ya gyara mata nono kuma ya gyara mata jiki. Wannan kunun za a iya samun alkama. Idan aka samu alkama, aka samu waken soya, aka samu waken soya, sai a haɗa shi da aya, a haɗa shi da gyaɗa. Kin gane? A haɗa shi da gyaɗa. In ta aka haɗa su, aka jiƙa su, sai a zo a je a, what do you call it? A je a markaɗa shi, a tace. To saboda gyaɗa da wake soya a ciki ba zai kwanta kamar da masara ko gero zai kwanta ba.
Kwanta ba.
Yawwa, to idan kullun ya ɗan kwanta, sai a ɗeba, za a dama shi a wuta direct. Shi za a dama shi a wuta direct, aka dama shi, sai ta sa zuma a ciki, ta kula ba suga ba. Ta sa zuma a ciki, ta sa zuma, ta sa madara, ta riƙa sha. Za ki ga ruwan nono ya zo sosai, kuma wannan yana ƙara wa mace ni'ima. So mu'amala ba zai bata wahala ba. Yawanci za ki samu mata in an aihu na riƙa cewa an bushe, an yi waye waye. Yawwa, wannan kenan. Sannan idan aka zo bayan an zo a mu'amala, ba za ki je wurin baban yaro misali da yaron ki da datti ba. Wata za ki ganta yaro babu pampers, babu waye. So sai ki ga kin aihu, kin shekara, shekara 2 ma baya kula ki.
Haka.
Sai ya zo ya zama miki
damuwa, ai ta tumbuɗi, ƙarni.
Tumbuɗi, ƙarni. Ba sha'awa. Ɗakin shi ma ki gyara, ki shashshare gado, ki gyara, ki ɗan killace wani da idan ya ganki ma kina jego ne, sai ya ga kaman ba kya jego. Wani namijin, kamar da muka yi bayani, yana da tsantsani, yana da tsantsani a rayuwarsa. Shi baya son abin da zai ɗaga masa hankali ya zama damuwa a rayuwarsa. Saboda haka dole ki kula da irin wayannan, kar ya zo ya zame masa matsala. Yawwa, da fatan kina gane, Hajiya.
Ina ganewa. Ina nan a aji ina ta sauraron malama. Na tabbata kuma wanda kuke gidajen ku a daidai wannan lokaci kuna kallon mu kuma kuna biye da mu a cikin wannan shiri namu, inda malama take bayani akan shayarwa da kuma gyaran jiki. Malama, sannun mu da dawowa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa, to muna bayani. To a lokacin da mai jego za ta je Shimfiɗin mijinta, ya kamata zamanto tsaftan ya ƙaru.
Haka.
Ya tsaftan ya ƙaru, an tattara yaro fitsari, ba wai a sake shi haka kawai ya ta masa fitsari ba. Ke ce uwa mai goyo da zaki iya juran wannan.
Haka.
Shi ba haka Allah
Ba zai iya ba, gaskiya ba zai iya.
Al'adarsa ba, ɗabi'arsa ba ce.
Nan da nan zai kore ki daga ɗakin.
Wani zaki samu yaron ki ba in ya fiye kuka zaki ga kawai ni ba san kukan yara, ya kokkore ki. Wani lokacin uwa ba ta jin daɗi.
Ba ta ji.
Ko da baka son kukan yaro, kaɗan ka ne ka ɗan nuna wani concern akan uwa, ba wai ka bata ba kai kawai.
Ai wasu lokutan ma yakan kawo matsala.
wasa tare, Ci banban ji Hausawa, wasa tare ci banban. Idan ta zo tana da lafiya kuna tare, idan ta aihu ba kwa tare.
Ita kaɗanta.
Ita kaɗanta, bai dace ba.
Haka dai, abun Da yawa.
Bai dace ba. Wani lokacin ko baka iya ba, ganka a gida ka zo ka tarere su, sai ta ji daɗi.
Haka.
Aihuwan sai ta ji kawai kamar ma ba aihuwa ta yi ba, kuna tare.
Haka.
Kuna tare. Abin da ya kamata ka taimaka mata, ka taimaka mata.
Haka.
Yawwa, sa'annan ki kula wajen aske gashin hammatanki, matsa matsanki da waye don ki gyaggyara. Sai mu zo maganan asalin tarbiyya.
Haka.
Wani lokacin zaki samu idan aka zo yara sun fara datawa, misali kaman yara sun dan fara koyan magana, ki san irin kalaman da zaki iya musu. Yara da muke bari kaman jarirai, wani lokacin sai ki ɗauko uwar goyo, a batta da uwar goyo. Wata lokacin uwar goyon ita za ta sa mata pampers, ta ba su abinci, ke ba abin da ya dame ki, ba abin da ya dame ki. Yanzu duniya ba irin na da bane.
Ke hajiya. Haka.
Duniya ba irin na da bane. Sai ki ɗauki daidai wannan lokacin sai a wa 'ya'yanki illa. Idan ke ce kin karanta, kin sani, kin san irin addu'o'in da zaki wa yaranki.
Haka.
Wani lokacin wa'annan ba ake kawo su masu aiki nan, daga ƙauyuka ake ɗebo su, wanda tarbiyyar ma su karan kansu basu da shi, wanda kula yaran ma su karan kansu basu da shi, basu iya ba.
Haka. Basu da shi.
Wani lokacin sai kiga kamar transfer of aggression, haushi yana damun su irin hakan nan, sai kiga suna yi wa 'ya'yan illa. Yanzu kwanaki can kin bagi an sassa satellites an ɗaɗɗauko Ki zo ki ga inda wata take taka wata yarinya tana amai.
A gidaje haka, Wallahi tallahi.
Ki zo ki ga inda ake dukan yara ba su kai ba su kai kuma a dudduke su saboda kawai an basu.
Kai, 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 kai. Wallahi tallahi. A doke su.
Wani lokacin ya kamata ki sani cewa 'ya'yan nan amana ne. Ke ma ki dan canza musu pampers ɗin, ki dan gyara su, ki musu wani abu, za ki samu ci gaba, za ki samu cewa wa'annan 'ya'yanki ne, za ki samu jin kai, za su so ki, za su yi tausayi saboda sun kin ji tausayin su.
Haka.
Yawwa, sannan idan ana tafi, idan sun kai wani lokaci, ki rika bibiyan su, tsarkin su ya kamata ki rika bibiya kina. Yanzu kaman wannan program da muka yi da wayannan baki da muka gayyata, ai kin ji yadda na faɗa.
Haka, na ranan, haka, na wancan sati.
Yaro shekara 4, kin ga yadda aka masa a nursery school.
Allahu akbar.
Wacce shekara 6, kin ga yadda aka mata ita ma, kin ga yadda aka mata, aka yi molesting ɗinta.
Haka.
Aka yi. Yanzu gashi na rape ɗin da ake faɗa a duniya ya zama abin da ya zama.
Haka.
Wani lokacin zaki so ka mai gadi ne zaki ga ya zo kan jaririyar yarki, mai aiki ne zai zo kan jaririyar yarki.
Tallahi, malama.
Idan baki sa ido ba, ya za a yi? Ƴaƴanmu ne suke kalle kalle irin wayannan kalle kallen da ake yi yanzu. Garin kalle kallen na a zo a afkawa yara suna bibiyan ƴan uwansu.
Wayyo Allah.
Ya zama tashin hankali.
Ya dawo tashin hankali.
A makaranta ya zama abin da ya zama. So dole a sa extra mile a wajen kula tarbiyyar yara.
Sosai. Sosai, malama.
Sai idan aka zo, yauwa, in aka zo wurin kwanciyar da 'ya'ya, kin ga yanzu mun bar tarbiyyar mu ma cartoons. Ma cartoons ɗin a ciki akwai wanda ake koyar da lalata.
Haka ne.
Cartoons ɗin da ke gani, akwai yanda ake koyar da lalata.
Haka ne.
Allah subhanahu wataala shi ya ce Yahud da Nasara makiya Allah ne, makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Duk hanyar da za su bi don su cutar da mutane sun san shi.
Sun san shi.
Wallahi sun san shi. Zaki zo ne yanzu an sa cartoons, za mun ɗauka iya cartoons. Cartoons ɗin fa akwai na addini. Kamar My Ilm ɗin nan, akwai wani cartoons ake My Ilm, zaki ga ana yin tarihin annaba a cikin tarihin sahabbai, waye waye. Akwai a cartoons ɗin ma akwai wanda zaki koya wa 'ya'yanki su koyi tarbiyya. Za a je kwanciyar da yara, sai ki zauna ƙiƙam, ɗanki a ɗauke shi ko 'yarki a ɗauke ta, ki ba mai aiki su je kwantar da su, ba karkaɗa gado na sunna, ba tofa musu addu'a, ba gaya musu wani abin da zai je. Kamar yanzu ina ce la ilaha illallah, ko ana yi wa yaro haka, Abin da zuciya ya tafi da shi yayi wannan ƙaramin mutuwa watan bacci ya tafi da shi, sai ki ga yana yawo a zuciyarsa yana tashi.
Haka. Sai ya tashi da shi. Da shi yake dawowa.
Amma wasu sai a zuwa sa wani waƙa ce, "Sleep, sleep, sleep to my love, sleep, sleep," ai ta ba yaro haka, ko a je wani wai a buɗe wai ana karanta wani story.
Allahu akbar. Story,
Abin da ya bacci da shi shine a ruhinsa, shine ya tashi da shi.
Da shi yake tashi, Haka.
Gaya masa ke musulma ne, ko yawo yaro wani abu, je ki duba rigan baccin da zaki sa masa. Yadda kuke nan, uba yana dawowa, kina da yara, shi yasa wasu maza suke zuwa su zauna a waje, ba sa son dawowa gida da wuri, saboda idan suka zo hayaniyan yara, ke baki san da zaki killace ƴaƴanki su tafi su je su kwanta da wuri ba, ki san da zaki killace su ba, baki san da zaki gyara ƴaƴanki ki tarbe su, mijinki ya zo, kin yi wanka da daddare kina tarban sa, ƴaƴanki sun yi bacci, ko ba za su yi bacci ba, sa su je su kwanta. Idan suka saba lokacin baccin su ne, suna duban agogo suna gani, za su ce Mama, bari mu je mu kwanta, ba za su miki hayaniya ba.
Sun san lokaci yayi.
Suka zo da safe sun san lokaci yayi, sun san me suke ciki. Ya kamata iyaye su mai da hankali. Amma ke ina zaki ƴaƴa, ina zaki fito ƴaƴa? Of course ƴaƴa naki ne, amma da mijinki shi ma yana buƙatar lokaci tattare da ke. Dole a bashi lokacinsa, dole a bashi. Sannan idan yara suka girma, Dole ki kula da wani abu. Wallahi 'ya'ya suna bibiyan ka, suna ganin me kike. Kin ga ina da yarinya, 'yata, ina da 'ya guda ɗaya. Yarta dan lokacin shekarar ta ina jin 6, 7. So saboda haka, saboda ita kaɗai ne mace, masallaci haka take bin yayinta, ta bi babanta, ta bi wa su tafi masallaci. Sai wani abu ya faru, Hajiya Bilki. An kawo mata wani kaya daga Zaria, irin doguwar riga ne da bata taɓa gani na ina sa gyale ba ko in sa waye waye, bata taɓa gani ba. Sai aka mata doguwar riga daga Zaria an mata. Sai na ɗauki Gyalen kenan haka, gyalen kayan, sai na sa mata haka za ta masallaci.
gyalen.
To my surprise, wannan abu kunya ya bani, Hajiya Bilki. Na ji kunya, ni ce nan da kaina. Wallahi na ji kunya. Sai na ce mata za ta tafi masallaci sallan Juma'a kenan. Sai ta ce mun ba za ta je, mun ba zan je masallaci ba. Sai ta ce, "Ah, yau kuma ba za ki je masallaci?" Ta ce mun Ba za ta je.
Me ya faru?
To ban damu ba dan na san ta zuwa masallaci. Na ce to kina da alwala? Ta ce. Na ce to ki sallah, ni bari in shiga wanka. Akwai wata mama haka da take min aiki, sai ta ce wa maman, "Mama, dan Allah ki nuna mun wardrobe ɗina, zan ɗauki himar ɗina," dan kar ta je da kanta ma. Ta ce, "Ki duba mun wardrobe ɗina, zan ɗauki himar ɗina, ba zan iya fita da wannan abun ba."
Allahu
Wallahi ba ta iya fita da wannan a wuyanta ba saboda ya kasa mata, bai je ƙasa ba. Ki duba irin wannan dalili, saboda ta gani ba na sawa. Dan me zan ce mata ta sa wannan ta masallaci da shi? Sai ta ce mun, sai ta ce mata daga tana ba ta hijabin ta ko ta sa ta tafi masallaci. Wannan abu ya bani kunya.
Allahu
Na ji kunya ƙwarai da gaske. Ni ban yi ba, sai in ce kuma kin kula haka muke iyaye. Sai ki zauna, ke baki je kin yi sallah ba, kina gindin series. Kina ta kallon series, Sai ki ce, "Ku je ku yi sallah, ku je ku yi sallah."
kina riƙe da waya.
Yaran ya sai ce, "Mama, ke ba za ki ba ne? Mama, ke ba za ki ba ne?"
Nan take kuwa.
The same yarinya wata ran bana mantawa. Sai leggings ɗinta na zuwa makaranta bata gani ba guda huɗu. Aka duba, aka duba, ba a gani ba, Hajiya Bilkisu, aka duba, aka duba, ba a gani ba. In mu faɗa wa iyaye mata cewa yara suna bibiyan duk abin da suke yi.
Sosai.
Walau mai kyau, walau sharri, duk suna bibiyan ki. Sun san me kike yi. Saboda haka ki kwatanta, ki kamanta halayya mai kyau, don you are their best mentor. Ke ce mentors da suke, they are looking up to you. Saboda haka sai ta zo, na ce mata, "Watan kina so in siya miki sabon leggings, shi yasa kika je kika ce duka baki ga leggings ɗin ba ko kaza kaza." Ta ce mun ko tare da ita muka yi sallan asuba. Bayan mun idar sai ta ce mun, "Mama, mom, da Allah ina so miki wani nasiha, amma kar ki ji haushi." Sai ce mata, "Bari in ji haushi ba." Sai ta ce, "Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, azzannu zambu walau kana haqqun." Na yi wuri wuri da ido.
Allahu akbar.
Na yi wuri wuri da ido. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zato zunubi ne
ko da ya zama gaskiya ne.
Ta ce mata ƙwarai da gaske. Ta ce, "Mommy, a ina kika ga na ɓoye leggings?" Ta ce, "Wallahi ban ga kin ɓoye leggings ba." Ce, "Allah ya baki haƙuri." There and then sai na ce mata, "Allah ya baki haƙuri, ban gani, mu je ko mu nema." Muka je ko muka nema, muka samu leggings. Sai ta ce min, "To kin ga mommy, mun samu, ban ɓoye." Ta ce, "Gaskiya ne." Ta ce mata, "Ki haƙuri, ki yafe ni." Ta ce, "Mommy, na yafe ki." Da ban koya mata irin wannan tarbiyyan ba, ba za ta san wani abu. Sai ta ce ma 'yan uwanta, shishigi ba kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shishigi kaza kaza. Kin ga an karantar da su sunna.
Haka, Suna tashi akan wannan tarbiyya.
suna tashi akan sunna. Suna koyan tarbiyya. An karantar da su. Saboda haka idan zaki sallah, 'ya'yanki ƙanana, ki tabbatar za su yi. In zaki magana a gaban su, ki faɗa gaskiya, kar ki ƙarya.
Haka.
Kar ki kuskura ki ƙarya.
Haka.
Ƙarshe zaki zo ki ɗauki waya, sai ki ji kina cewa, "Ku je ku ce mata bana nan." Kuma kina nan a gida.
Kina zaune.
The same yarinya, ina gaya miki, wannan yarinya wata rana zan fita, ga jakana a hannu, ga komi a hannu, zan fita. Sai na ɗauki waya. Da na ɗauki waya sai wata ne ta kira ta ce za ta zo. Sai na ce mata, "Bana nan, na fita." Sai na ajiye waya na sa a jaka. Sai ta ce, "Mommy, ai baki fita, da kin ce mata zan fita."
Fita.
Kin gane abin da nake nufi? Sai na ce mata, "Ai ina kan hanya ne, ba ga na tsaye ba, zan fita." Ta ce, "A'a. Ai baki fita ba tukunna. Da kin ce mata zan fita." Na ce, "Gaskiya ne." Point of correction, na ce, "Na gode." To that means idonta na kaina.
Yes, yana
kanki. To ki imagining da yau zan ce in yi ƙarya yau, gobe in yi ƙarya. Ashe za ta riƙa kallo na maƙaryaciya.
Sosai kuwa.
Za ta riƙa kallo na maƙaryaciya. So ya kamata mu kula da wannan. 'Ya'yanmu tarbiyyar da muke ba su shine yake bibiyan su, kuma shi zai musu tasiri. Ba wai ki zo ki ɗauki yarinya, baban su ya ba su kuɗi a je a siyo abu, ki je ki koya mata, ki ce an siya abin kamar naira 20 ne, ki ce wa baba 40 aka siya. Kin koya mata ƙarya.
Sosai kuwa.
Gobe idan ta yi sata ko ɗan ya yi sata, me za ki ce?
Kuma za ki hana ta, ya za ta yi ta ji?
Idan yaron ki yau ya je ya ɗauki abin da ba na wasu ba ne, caution him, ki tambaye shi.
Yes.
A nan Bauchin bana mantawa, akwai iyaye irin masu tarbiyyar nan. Bana mantawa, wata rana wata yarinya an kai ta makaranta secondary school. Da aka kai ta secondary school, Hajiya Bilki, sai aka samu matsala. Matsalar da aka samu, sai principal ɗin ta haɗa baki da wata mata ta ɗebi yara a bata ta je ta yi maɗigo da su. Next time a canza. Haka haka za ta dawo gida sai aka bata kayayyaki da yawa. A kotu a garin nan aka yi case ɗin. A keke open case, was an open case. Aka ɗauki matar. Bayan an zo kenan sai uwar ta ce, "A ina kika samu wannan?" Sai ta ce, "Wai ƙawana ne, bata da lafiya, da ka kai ta gida shine maman ta ba." Sai uwar ta ce, "Ah, to gaskiya za mu je."
Idan aka ko aka yi resuming, zan kai ki dan in je gidansu in yi godiya. Da aka zo resuming, saura sati ta fara ciwo. Duk lokacin da aka sa za a je makaranta sai ta fara ciwo. Sati 2 ƙarshe maman ta gane ciwon ƙarya take yi. Sai ta tambaye ta ce, "Na fahimci akan wannan kayan ne da zan ki gaya min gaskiya idan kika samu kayan nan. Idan ba haka ba, kin san ki ji tsoron Allah ki gaya min." Sai ta kwashi labari tiryan tiryan ta gaya Baban ya je ya shigar da ƙara kotu, aka je aka nemo ta.
Ta faɗa wa mahaifiyarta.
Lokacin bana manta an samu alkali mai zafi. Da aka ɗauko matar aka kawo ta, kin samu ta yi tana kafafa, tana ta kiran manyan mutane. An yi, ya ce a ɗauke ta a kai ta prison tukuna, ba za ma ya kula ta ba sai nan da wata a je a ajiye mata. Saboda tana takama tana da manya. Haka aka je aka ajiye ta, haka ya bi musu kadin su. To ki duba irin wannan abu, tashin hankali.
Allahu akbar.
Saboda haka mu zamanto masu gaskiya, masu riƙon amana, zai taimaka wa 'ya'yan gaskiyan al'amari.
Sosai kuwa.
Kwarai da gaske.
Kash, muna daidai kan muhimmin magana wanda kowace uwa ya kamata a ce ta ji wannan bayani. To, ya muka iya, lokaci ya zo kan gaba wanda kuma dole mu dakata a nan. Kamar kullum dai muna godiya, ba za mu taɓa rufe wannan shiri ba mu gode wa ita malamanmu ba. Malama Juwairiya, muna godiya, Allah ya ƙara basira da kuma ilimi. Domin kuwa tana ba da guduma mai muhimmanci a cikin wannan al'umma namu. A wannan tasha namu na Sunna TV za ku kawo da ku ya tallata hajanku a wannan fili. Kar ku mance, idan kuna neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a 08059965861. To, ni wanda na jagoranci wannan shiri nake cewa da ku.